Kaga babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam zama akan hanya shimfiɗaɗɗiya miƙaƙƙiya da muke karatu cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Ashe wa bisa wannan tafarkin mustaqim shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka wanda yake son wannan addu'ar tashi da yake ga baki ta tabbata ga gabbai, ya kasance yana biyar sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana biyar koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsayawa akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyar koyarwa shi, shi yake nuna cewa mutum yana bisa hanya miƙaƙƙiya. Duk yadda maganar wani ta yi kyawu, duk yadda aikin wani ya yi kyawu, duk yadda zancen wani ya yi kyawu, duk yadda hanyar wani ta yi kyawu, in ta saba ma hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tashi da zama mai kyau. Daɗa wannan da gangan yayi, to ya shiga halaka. A'a, ijtihadi yayi, amma ijtihadi ne ya saba mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce to kila yana samun lada akan ijtihadin da yayi, don kila yayi ijtihadi yana ganin babu hadisi ko aya, ta tabbata ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ba za a yi amfani da nashi ijtihadi ba, a aje ijtihadin shi gefe, a yi amfani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi ba a aibata shi. Wannan shine kauli mafi inganci na magabata da ake samun maganganun su wataran sun saba ma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce magabata ne aka sani na ƙwarai, wanda su ne ru'asa wajen biyar sunna, su sun ka shimfiɗa sunna, wasu su suka karɓi hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imamu Malik ne, wannan Imamu Shafi'i ne, wannan Imamu Ahmad bin Hanbal ne, wannan Imamu Abu Hanifa ne, wannan Al-Auza'i ne, wannan Al-Thawri ne, wannan Imamu Al-Bukhari ne. Wannan sai a samu sun yi magana kuma ta kauce ma hadisi, sai a ce to wannan sun yi ijtihadi, suna da lada akan ijtihadin da suka yi, amma kai da ka gano ga abin da hadisi ya ce, to ba za ka aje hadisin ba, ka yi magana ka bi ijtihadin su. Allah ya tabbatar da Annabi ala siratin mustaqim, yana ga hanya gode bai miƙaƙe, wanda ya bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu, wanda ya bi shi zai shirya kuma zai samu shari'a kuma zai samu abin faɗa ma Allah ranar alkiyama cewa Allah, kai kacce Annabi yana bisa sirati mustaqim, kuma kai kacce mu bi shi. Wannan hanyar da kake, tanzilal azizir rahim, saukar ce ta al-azizu mabuwayi, ar-rahimu mai rahama. Wannan shine kauli mafi inganci na magabata da ake samun maganganun su wataran sun saba ma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce magabata ne aka sani na ƙwarai, wanda su ne ru'asa wajen biyar sunna, su sun ka shimfiɗa sunna, wasu su suka karɓi hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imamu Malik ne, wannan Imamu Shafi'i ne, wannan Imamu Ahmad bin Hanbal ne, wannan Imamu Abu Hanifa ne, wannan Al-Auza'i ne, wannan Al-Thawri ne, wannan Imamu Al-Bukhari ne. Wannan sai a samu sun yi magana kuma ta kauce ma hadisi, sai a ce to wannan sun yi ijtihadi, suna da lada akan ijtihadin da suka yi, amma kai da ka gano ga abin da hadisi ya ce, to ba za ka aje hadisin ba, ka yi magana ka bi ijtihadin su. Allah ya tabbatar da Annabi ala siratin mustaqim, yana ga hanya gode bai miƙaƙe, wanda ya bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu, wanda ya bi shi zai shirya kuma zai samu shari'a kuma zai samu abin faɗa ma Allah ranar alkiyama cewa Allah, kai kacce Annabi yana bisa sirati mustaqim, kuma kai kacce mu bi shi. Wannan hanyar da kake, tanzilal azizir rahim, saukar ce ta al-azizu mabuwayi, ar-rahimu mai rahama.